Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yan uwa, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a wannan channel namu na Arewa Teach mai albarka. A yau insha Allah za mu gabatar da bidiyo kan yadda za ka binciko a yayin siyan waya, da za ka bincika ka gano tana da inganci ko kuma akasin haka. So kasancewar ba zai yiwu a ce mun yi bidiyo guda ɗaya wanda zai wadatar ya zama cewa a iya wannan bidiyon za mu yi bayanin yadda za ka gano kowace waya, wato yadda za ka yi bincike akan kowace waya. Idan mun lura, za mu ga cewa kamfaninnikan wayoyi daban-daban, haka ma tsarukansu daban-daban. Kamar misali, in ka ɗauki Tecno ba za ka haɗa ta da Infinix ba, haka in ka ɗauki Infinix ba za ka haɗa ta da Huawei ba, in ka ɗau Huawei ba za ka haɗa ta da Samsung ba. So kasancewar kowane kamfaninsa daban, insha Allahu za mu gabatar da bidiyoyi akan iya wayoyin da muke da dama ko kuma iya wayoyin da muke da su. So wannan bidiyo shine na farko, kuma wannan bidiyo za mu yi bayani dangane da waya Samsung. Wato in ya kasance ina so na siyi waya Samsung, abubuwan da ya kamata na sani. Ba ma iya Samsung ba, kowace waya. So main dai abin shine da yake za mu yi bidiyo mu nuna irin yadda ake duddubawa ko kuma yadda za ka duba. So yau za mu yi bidiyo da waya Samsung, wanda insha Allahu alabashi a bidiyon da za mu yi na gaba za mu yi bidiyo da wato waya Tecno ko kuma Infinix ko Huawei, dukkan wacce muka samu za mu yi bidiyo a kanta insha Allahu. So yau, kafin mu je kai tsaye ga gabatar da shi tutorial ɗin, muna ƙara sanar da dukkan wayanda suke da sha'awar a tallata channel ɗinsu, za su je shafinmu na Arewa mai suna Arewa Teach a Facebook, za su yi mana ko za su faɗa mana buƙatan suna da sha'awar a tallata channel ɗinsu. Sannan idan mutum yana da sha'awar a yi mishi bidiyo na intro, wato bidiyon da ake sawa a farkon bidiyo wanda ake ɗaurawa a YouTube, shi ma mutum zai je shafinmu na Facebook mai suna Arewa Teach zai mana bayani. Sannan ga wanda suke da sha'awar bibiyan mu a group na WhatsApp, su ma za su iya ziyartar, ko da ke za mu sa link ɗin shi a wannan bidiyon a wajen yin comment na wannan bidiyon. So yanzu bari mu je kai tsaye ga gabatar da shi tutorial ɗin. Abu na farko da ya kamata mutum ya fara fahimta yayin siyan waya, akwai abin da ake kira RAM da ROM. So wayannan RAM da ROM su ne kamar jigo na tafiyar da waya. Misali, cikinsu akwai storage, wato wanda zai baka damar da zaka ajiye abubuwa akan wayarka, misali hotuna, video, document da dai sauran abubuwa irin voice mail da dukkan wasu abubuwa. Wannan abu shi ake kira storage, wanda akwai buƙatar mutum kafin ya siya waya ya fara yin bincike akan wannan storage ɗin. Misali, in kana so ka siya waya Samsung, bayan ka karɓe ta za ka shiga cikin application kamar yadda na shiga nan wajen, za ka duba setting. Wannan ka duba setting kamar yadda yake a nan wajen. So da farko, idan wayan naka Samsung ne, za ka duba akwai device maintenance, wanda in ka duba shi za ka gan shi a nan haka. Za ka taɓa device maintenance, wanda shine zai nuna ma kamar yadda yake a nan wajen. Za ka ga yana processing, wanda yake ƙoƙarin gano abubuwa da suke tattare da wayanka. So bayan ya gama, daga ƙasa akwai storage a nan wajen inda nake taɓa wannan. So in ka taɓa storage a nan, shi ma za ka ga yana processing, wanda in ya kammala zai nuna ma kamar yadda muke gani haka. So daga nan wajen za mu ga nan inda farin nan yake nan wajen, za mu ga akwai 23.7 gigabyte, wanda kuma a ƙasa aka yi slash 32 gigabyte, wanda yake nuna cewa asalin storage na wayan 32 gigabyte ne, wanda a halin yanzu kuma an yi aiki da 23.7 gigabyte. Wato wannan ya haɗa da akwai storage ko kuma akwai application da kuma wasu document da ake ɗaura kan wayan wanda mutum ba shi da ikon da zai goge ko ya gansu. So wannan abubuwan su ma nauyinsu yana da nauyi sosai matuƙa, wanda ina jin ma nauyin nasu zaka iya samun wani zaka ga ya kai wajen, for example, za ka ga kamar na wannan wayan Samsung ɗin, za ka ga storage ɗin ya iya kaiwa wajen 10 gig ko wani ƙasa da haka dai. So wannan shi da shi da kuma abubuwan da ka loda akan wayanka ake haɗawa sai a lissafa gaba ɗaya, wanda zai ba da 32 gigabyte. So ta nan za ka samu damar da za ka ga wato storage na kan wayan naka kamar yadda muke ganin sa a nan wajen. So bayan mun ga storage na wayan mu, so za mu je kuma mu ga wato random access memory, wato wannan kamar in ce processing ko kuma Abin da zai taimaka mata ta iya ɗaukan application masu yawa da kuma saurin minimizing. A takaice zan iya cewa shi wannan memory ko kuma wannan RAM ɗin, wato shine kaman jigo ko kuma shine mataimaki wanda zai taimaka waya wajen yin sauri da kuma abubuwa makamantan wannan. So shi ma za mu je mu maintenance ɗin kamar yadda muka shiga, mun zo setting, kamar yadda muke gani akwai device maintenance a nan. So bayan mun taɓa daga nan wajen, nan inda nake taɓa wannan memory, za mu taɓa shi. Wannan mun taɓa shi ma za mu ga yana ta processing kamar yadda yake yi haka. Wanda in ya gama shi ma zai nuna mana dukkan tsarika ko kuma abubuwan da ita wayan take da su, ko kuma storage ɗin da ya rage a kanta ko kuma RAM ɗin da ya rage a kanta. Wanda za mu ga daga nan wajen akwai wato 2.1 gigabyte, wato abin da aka aiki da shi a cikin gigabyte 4. Wato ita RAM ɗinta yana da total ɗin nauyi 4 gigabyte RAM, wanda yanzu a halin yanzu system and app sun ja wajen 2.1, wanda available space kuma akwai 1.4, wanda akwai reserve wanda shi kuma ya kasance 562 megabyte. So wannan shi ma ta nan za mu iya ganin RAM na wayanmu, wanda shine ma most important things da ya kamata mutum ya fara mai da hankali matuƙar yana aiki da misali waya ko kuma yana aiki da application masu nauyi ko kuma yana son waya mai sauri. So wannan kenan. So bayan mun gama duba wato memory da kuma RAM, so za mu je mu ga abu na gaba, wato shine batir. So batir, in za mu duba, za mu je mu about phone kamar yadda yake a nan wajen. Mu je about phone, za mu duba, so za mu duba, wato ina jin za mu same shi a ƙasa, gashi a nan wajen battery information, wanda mun taɓa za mu gani dukkan abubuwan da suke faruwa a kan batir ɗin namu. Wato na farko yanzu a nan state ɗin farko ba mu sa batir a caji ba. Sannan level ɗin batir ɗin namu akwai 81%, wanda ga certification ɗinsa shi batir ɗin, sai kuma rated ɗinsa. So a nan ga ƙarfin batir ɗin, battery capacity kenan, wanda ƙarfin batir ɗin shine 3600 kamar yadda muke gani mAh. So wannan shine yake nuna cewa batir ɗin yana da inganci ko kuma ga yanayin ƙarfinsa kamar yadda yake a sauran wayoyi. So bayan mun duba batir, wato abu na gaba da za mu duba akwai security level, wanda security level ma za mu je mu misali za mu duba lock and screen da security nan kenan a cikin setting ɗin kenan. Wanda in mun duba shi ma za mu ga wato abubuwan da za mu iya sawa a security, wanda suka haɗa da akwai swiping, wato ja haka ta buɗe, akwai pattern, akwai pin, akwai password, akwai kuma none, wato za ka iya barinsa haka, sai kuma fingerprint wanda shine wato thumbprint. So wannan kenan. So sai kuma abu na gaba wanda shi ma yana da matuƙar amfani shine connection. A kusan za ku ga akwai wayoyi wanda ake samu su cewan suna da 3G ko kuma 4G, wanda kuma duk na boge ne. So in kana so ka gano asali wayanka tana da 4G ko 3G, so za ka je ka connection na wayan naka kamar yadda yake a nan. Wannan ka je connection, daga nan za ka duba akwai wato mobile networks a ƙasan nan kamar yadda muke ganin shi a nan wajen. Za mu taɓa shi, wanda mun taɓa shi zai kawo mu nan wajen. So daga nan za mu yi selecting na guda ɗaya daga cikin wayannan. Akwai network mode, SIM 1 da kuma SIM 2. So za mu yi selecting na ƙwallo ɗaya wanda zai ba mu damar da za mu gani. So daga nan za mu ga akwai 2G only, akwai 3G only, akwai kuma auto connected, wato 3G/2G, wanda ya haɗa kenan da 2G da 3G ɗin. Sai kuma a sama akwai LTE wanda yake shine a mazaunin 4G, sai kuma /3G/2G auto connected. To wannan yana nuna mana cewa wayan tana da 4G, wanda kuma idan ya kasance 4G ɗin bai da ƙarfi sosai, so wayan za ta koma 3G, yayin da in 3G ma bai da ƙarfi za ta koma 2G. So wannan kenan. Kun ga kenan wayan tana da 4G a kanta. So bayan mun gama duba 4G, sai wato abu na gaba wanda za mu duba, wanda shi kuma ya shafi kyamara. Idan misali mutum yana da sha'awan ya ga tsarin ko kuma ya ga ƙarfin kyamara na wayan da zai siya. So domin duba ƙarfin kyamara na wayan, za ka je ka ita kyamaran na kan wayar kenan, wanda in ka taɓa ta za ta buɗe kamar yadda muke gani a nan wajen. So bayan ta buɗe, za ka duba setting daga sama kenan, wanda in ka duba setting daga nan wajen akwai picture size, wanda za mu taɓa shi, wanda za mu ga a picture size Ga dukkan tsarukan wanda za ta iya ɗauka. Wato akwai 1 by 1, wanda nauyin shi ko kuma size ɗin za ka iya sa shi ya zama 4 megabyte point 7, wato daga 4 megabyte zuwa ƙasa kenan. Sai kuma akwai wato nan na biyu, wato 1.1, wanda shi kuma nauyinsa zai kama daga megabyte 9.1 zuwa ƙasa. So sai wannan 16 by 9, wanda shi ma zai kama daga ɗigo uku a megabyte 3.7 zuwa ƙasa, wanda highest ɗinsa dai shine 4 by 4, 4 by 3. Wannan size ɗin kusan, bari in nuna mana size ɗin. Size ɗin shine na wide ɗin nan kamar yadda muke gani, wanda shine za mu samu damar da za mu ƙara shi ko kuma mu rage shi. So wannan da yake nuna cewa kyamara tana da inganci ko kuma tana da ƙarfi wanda za ka iya aiki da ita. So baya ga wannan, sai kuma me za mu duba? Bari mu ga, akwai, bari mu je ma about phone. Akwai wato build number ko kuma build action, wanda shi ma yana da matuƙar muhimmanci mu san shi. Wato nan kenan akwai Android version, wanda kun ga daga nan in mun je mu about phone kamar yadda muka shiga a nan about phone, muka duba wato software information, za mu ga akwai wato Android version, wanda version ɗinta version 7 ne. Sai kuma wannan baseband version, sai kernel version, wanda kernel version ɗin kusan dukkan ina jin wayoyin da ake yi dai daga misali 2018 zuwa ƙasa, duk kernel version ɗinsu za mu samu 3 point something ne. Wanda ita wannan ita ce high ina jin dai a cikin wayanda dai gaskiya na duba. So saboda haka tana da quality da karsashi sama da sauran. Sai nan za mu ga wato su kamfanin Android ne suka ƙirƙiri, suka ba da dama aka ƙirƙiri wayar. So ana akwai security software version, wanda duk za mu gani version 3 da version 2. Well, wannan kan ma du kaman yana da alaƙa da VPN da network ɗinta dai da sauran wasu abubuwa. Kasancewa in muka ce za mu faɗaɗa abun duk za mu cinye lokacin. So ina ga kusan manya manyan abubuwan da ya kamata a ce mun sani duka mun riga da mun san su. Sai in akwai abin da mu sani ba shine display, wanda display kuma shine za mu shiga, za mu gan shi ma muna shiga za mu gan shi a wajen setting, gashi display. Wanda a wajen display za mu samu ga screen resolution, wanda dama shine most, kun ga a nan wajen ita quality screen ɗinta shine FHD, wanda ya fi HD kuma ya fi kawai dai FHD ɗin shine most wanda ya fi kowanne wato display fidda hoto, wanda shine kuma revolution ɗinsa, resolution ɗinsa ya kama 1920 times, wato zan iya cewa tsayinsa kenan, sai kuma faɗinsa wanda ya kama 1080, wanda shine faɗinsa kenan. Ga kuma za ka iya wato rage girma da kuma wannan size na rubutu kamar yadda muke gani a nan wajen. So a nan dai za mu dakata, kasancewar kar mu ja lokaci da yawa. Kuma ga wanda ba su yi subscribing na channel ɗin ba, muna roƙo da fatan za su yi subscribing na channel ɗin Arewa Teach domin samun ire-iren wannan bidiyo masu alaƙa da ilmantarwa da faɗakarwa. Ga wanda suke so a tallata channel ɗinsu, kamar yadda muka faɗa a farkon bidiyo, za su je shafin na Facebook mai suna Arewa Teach, wanda mun riga da mun bayar da hotuna da kuma siffirin yadda yake. Sannan za mu sa link ɗin shi a wajen comment. Za ka yi mana bayani yayin da za mu faɗa ma dukkan abubuwan da ake buƙata. In kana da sha'awan a yi ma bidiyo na farkon bidiyo, wato intro, shi ma za ka yi mana bayani, za mu faɗa ma dukkan abubuwan da ake buƙata. So anan za mu dakata. Kada a manta a taɓa alamar subscribing kuma like. Idan akwai abin da ba a fahimta ba, za a iya mana comment. Sai mu haɗu a wani tutorial insha Allah.